Ƙara na cikin nan baya fike. Na'am, yayi, ka bar shi haka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Assalamu alaikum yan uwa musulmi. Gashi lokaci ya ɗan ƙure saboda wasu dalilai, kuma abubuwan da dai bujiro a cikin wannan huɗuba tamu ta yau suna da ɗan yawa. Akwai ɗan kaman tarihin wasu abubuwa da suka faru a baya wanda ya kamata a ɗan karanta wa mutane domin su fahimci yadda matsalar take ko kuma abubuwan da ake so a tattauna a kai. Amma gashi kamar yadda na faɗa, a lokaci ya ƙure. Huɗubar mu ta yau takenta shine Allah baya yin wani abu don ra'ayin wani mutum ko ra'ayin wata ƙungiya. Yana yin abunsa ne gwargwadon yadda hikimarsa ta tabbatar da yadda ya ƙaddara da yadda ya hukunta, amma ba don ra'ayin wani ko ra'ayin wasu ba. Bi ma'ana nan in ka fahimta cewa idan Allah ya hukunta wani abu, wani abu da ya hukunta shi da zai kasance Allah ya sa masa wasu sharuɗa ko wasu ƙa'idodi kafin kasancewan wannan abun da ya hukunta. To mu sani cewan wannan abun ba zai tabbata ba, ba zai kasantu ba sai an cika waɗannan sharuɗa ɗin da ƙa'idodi ɗin. In ba cika ba, ba ruwan Allah. Don shi ba yana aiki ne da ra'ayin wani ko abun da wani yake so ba. A'a, shi yakan hukunta ya ƙaddara komai a gwargwadon yadda hikimarsa ta tabbatar ko ta bayar. Ba wani abun da zai faru a duniya face hukuncin Allah ya riga ya rigaya a kansa, ya ƙaddara shi, kawai lokaci ake jira. Duk wani abun da kaga ya faru, an ƙaddara shi, kuma wannan abun ba zai saba gwargwadon yadda Allah ya ƙaddara shi ba. Sai yasa yana cikin rukunan imani, imani da ƙaddara. An tu'mina bil qadri khairihi wa sharri. Kai imani da ƙaddara, ko kyakkyawa ko mummuna, dole kai imani da shi. Ƙaddara kuma ma'anarsa shine abin da Allah ya hukunta kuma iliminsa ya riga ya rigaya tun can, tun azal. Ilimin Allah ya riga ya san wannan abun. Sai sa 'yan ƙadariya suka kafirce ma ƙaddara, suka ƙi yarda da ita. Suka ce, "Amrullahi on, amrullahi on phone." Abinda suke nufi a nan, in ka duba Sahih Muslim ko Sahih Buhari, suna nufin cewan Allah bai ƙaddara komai ba, kai bai sanin abubuwan da suke faruwa ma sai bayan sun faru ko sun auku. Shine da aka gaya wa Abdullahi Ibn Umar, mutanen Iraki da suka zo, kun san duk wata bata dama, duk wata bid'a Iraki ta bayyana. Shine wasu mutanen Iraki suka zo, da suka ji wannan kalma a can, sai suka ɗauki niyan za su je aikin haji, ko za su samu wani sahabi su yi masa tambaya. Shikenan sai suka taho daga Iraki. Allah da iko sai suka ci karo da Abdullahi Ibn Umar a Makka.
Ya zo ya shiga masallaci, sai suka kewaye shi, ɗaya ta damansa, ɗaya ta hagunsa. Suka ce masa akwai wasu mutane sun bayyana, akwai wani mutum ya bayyana, shine Ma'bad al-Juhani, shugaban 'yan ƙadariya. Ya ce wannan mutum ga abin da yake faɗa, ga aƙidarsa, cewa a wurinsa Allah bai ƙaddara komai ba, bai san komai ba akan ayyukan da bayi suke, sai sun yi tukunna Allah yake sani. Al'amru unfun. Sai Abdullahi Umar ya ce to in kuka je ku gaya masa, ku gaya masa da masu ra'ayin irinsa, inni bari'un minhum wa hum bura'a'u minni. Ni na baranta, ba ni ba su, su ma ba su ba ni. Masu wannan aƙida ta ƙadariya daga Iraki ta taso. Kamar yadda na faɗa, duk wata ƙungiyar ɓata daga Iraki take tasowa, daga nan aka same ta, ba Makka da Madina ba wajen Ahlus Sunna. Duk Iraki ne ƙungiyoyi na su Murji'a, su Mu'tazila, su Khawarij, duk can, Shi'a, duk can, duk can Iraki. Kai waɗanda ma aka kashe, waɗanda ake ce musu a'imma ɗin, duk a Iraki aka kashe su. Ali bin Abi Talib a Iraki aka kashe shi, Najaf. Imam Hussein a Iraki aka kashe shi, Najaf, shine Najaf a Karbala. A Karbala kashe Imam Hussein, Ali bin Abi Talib a Najaf. Duk can ra'asul fitina Iraki. Yasa manzo Allah kullum yana ishara da fitina, kahon shedan sai nuna gabar Iraki can. To irin su Mu'tazila wanda aka samu a ƙarƙashin ta, irin su Qadariya, Jabariya, Murji'a, kasunan Batiniya, duk Shi'a can, duk daga can ta yana so. Tushen fitina, tushen fitina. So kaddara, imani da kaddara wajibi ne, yana cikin rukunan imani guda shida. Dole ka imani da kaddara. Allah ya kaddara komai, kuma abin bai sai saba ma yadda Allah ya kaddara shi ba, da lokacinsa, da sifansa, da yanayinsa, da gwargwadonsa, duk Allah ya gama komai, lokaci kawai ake jira. Kuma ba wanda ya sai canja da ƙungiyarsa ko da ra'ayinsa, babu, baka isa ba. Tayyib. Yanzu za mu shiga asalin samimul mawdu' ɗinmu. Abubuwan da yake faruwa a Falastinu, kuna da labari dai, shekaran jiya ranar Laraba a wani asibiti kadai an kashe da mata da maza da marasa lafiya wajen 600. Bayan kashe-kashen da ake yi tun ranar 7 ga wannan wata na Oktoba har zuwa yanzu, ina jin an kashe Falastinawa musulmi aƙalla sama da 4,000 zuwa yanzu. Su kuma waɗanda aka ƙaddara sun kashe, in ma ya tabbata, bai wuce 1,500 ba. Kuma har yanzu magana da ake fa, Isra'ila bata shiga ta ƙasa ba, tana so ta shiga ne. Wannan fa daga sama ake yin wannan ruwan bama bama, ba shiga ta ƙasa ba. In aka shiga ta ƙasa kan, Allah kaɗai ya san waɗanda za a kashe tsakanin mata da yara da tsofaffi da sauran mutane. Amerika ta ɗauko makamanta da jirginta na ruwa na yaƙi ta kawo gurin. Ta kawo saboda dalilai guda biyu: ta taimaka ma Isra'ila a yaƙi musulmi. Na biyu, ta yi barazana ma duk wata ƙasa a wurin da ta ce za ta shiga yaƙin don ta taimaka ma Falasɗinawa. Shi ne ta yi rigakafi ta kai. Saboda su Turawa suna da hangen nesa, suna ganin ƙila wannan yaƙin ya iya yaɗuwa, sauran ƙasashe su ce za su shiga ko wasu ƙungiyoyi. Sai ta yi maza ta kai jiragenta guda biyu da makamai da jiragen sama a kai na yaƙi, da wanda su iya tashi su kai hari ma kowace ƙasa a wannan area don kare Isra'ila. Tayyib. A kwanakin baya na faɗi tarihin rikicin Isra'ila da Musulmi da inda ya faro har zuwa yanzu. Na kawo tarihin, wanda yake so ya je ya saurari wancan audio na ko bidiyo nawa.
Yaƙin dai ya fara ne a 1948, bayan gama yaƙin duniya na biyu, lokacin da aka tsaga ƙasar Falastinu, aka raba ta tsakanin Yahudawa da Musulmi Falastinawa. Larabawa Musulmi, Falastinawa suka ce ba su yadda ba, sai dai a raba cikin jini. Aka Majalisar Ɗinkin Duniya duk da sun nuna rashin yaddansu kuma ta zo ta raba. Shikenan aka ɗauki yaƙi. Wannan yaƙin da aka yi, Masar ta shiga ciki, Urdun ta shiga, Lebanon ta shiga, Syria ta shiga, Saudi Arabia ta shiga, kai duk dai ƙasashen Laraba sun shiga wannan yaƙin. Suna goyon bayan Falastinawa Musulmi. Isra'ila ita kuma duk ƙasashen kafirai sun shiga. Faransa, Ingila, Jamus, Amerika, Belgium, duk Europe sun shiga suna bayan Isra'ila. Haka wannan yaƙin da Turawa aka yi shi. Isra'ila kawai hoto ne, an mata yaƙin ne, amma ga waɗanda suka yi yaƙin. Wannan yaƙi Laraba ba su ci nasara ba, Turawa suka ci nasara da Isra'ila, su suka ci nasara. Turawa su suka ci nasara, Isra'ila ta ci nasara. Ta daɗa kafuwa, ta tabbata a wannan gurin. Aka zo a wajen 67 zuwa 68 aka sake kafsa yaƙi ɗin. Nan ma dai Isra'ila ta ci nasara. Kai, in ka dawo wajen ita ƙungiyar Falasɗinawa da aka kafa ta don ta yaƙi Isra'ila ɗin, sau nawa suka yi yaƙi? Sun yi a 2008 and 12, 2008, 2019, gashi an yi yanzu a 2023. Duk wannan abun da ake yi, Isra'ila take cin nasara. Me yasa take cin nasara? Domin ka auna adadin wadda ta kashe da wadda aka kashe mata, sai ka ga nata na Falasɗinawa Musulmi ya ninka na Isra'ila ko sau 10 asaran da aka yi. Asaran da aka yi. Ya zanto Musulmi suna jin kunya. Abin da yake faruwa, Musulmi suna jin kunya. Shekara 75 ana yaƙin, ba cin nasara. Wasu an haife su a ciki sun mutu, wanda suka taso suka gani sun mutu. Gashi har zuwa yanzu na da nake magana ba nasara. Me yasa? Allah kuma ya faɗa cikin Qur'ani ya ce walan yaj'al Allahu lil mu'minina 'alal kafirina sabila. Walan yaj'al Allahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila. Allah ce ba zai taɓa ɗaura mu'mini kafiri kai akan mu'mini ba. Allah ce baya haka. Ya ɗaura kafiri akan mu'mini, Allah baya haka. Kenan me ya faru? Me ya faru? Kuma inna Allah la yukhlifu al-mi'ad. Allah bai saba alƙawari. To sai ka koma ka hangi inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. In kaga kayi abu, kayi abu baka ci nasara ba, to ka canja ka'idan da Allah ya saka maka, ka canja sharuɗan da Allah ya saka, baka bi su ba. In baka bi su ba kuma ba ruwan Allah, ba aiki da ra'ayinka, ba aiki da ƙungiyarka. In ya ga dama yau sai kashe duniyan nan gaba ɗaya, ya kashe mu kamar kifta idanu ya kawo wasu. Sai mai kuma duniyan gaba ɗaya, in ji manzon Allah, da abin da ke cikinta, darajanta bai kai fuka-fikin sauro ba wurin Allah. Da ku da karukucenmu, da mu da karukucenmu, darajanta a wurin Allah da abin da Allah ya mallaka na ikonsa ba ta kai fuka-fikin sauro ba, balle sauran kuma ma kansa. Ina ruwan Allah da ku dan kun ki cika sharuɗa? Ya ki karɓan addu'an ku, yayi banza da ku, kai ta addu'a ɗin. Allahumma dammir al-yahuda, Allahumma dammir al-yahuda, Allahumma zalzil al-arda tahta aqdamihim, Allahumma zalzil al-arda tahta aqdamihim, Allahumma sharridhum, Allahumma shattithum. Allah duk an yi ta ya masallacin ɗakin Kaaba shekara da shekaru. Shiru. Allah ka halaka Yahudawa, Allah ka watsa su, Allah ka wargaza su. Muna ta yi cikin azumi, musamman cikin azumi a Kanot, shiru. Duk yaƙin da aka yi su suke cin nasara. Hakan akan Allah bai son mu'minai ne? Allah bai son musulmai ne? A'a, laifinmu ne. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Laifinmu ne. Wa in uttun udna.
Allah ce in kun sake da mu sake, in kun koma da mu koma, ku koma saban Allah. Koma saban Allah. Shin wai Annabi Musa alaihi salatu wassalam me ya hana cin nasara ne a je a buɗe Baitul Maqdisi a zamaninsa? Har ya zanto bayan Allah ya umarni, barin karanta muku aya. Allah ke ba da labarin Annabi Musa da mutanensa. Allah ya ce, wa idh qala Musa, wa idh qala Musa liqaumihi, ko kuma idh qala Musa liqaumihi ya qaumi dukhulul wazkuru ni'matallahi alaykum idh ja'ala fikum anbiya wa ja'alakum muluka wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin. Allah ya ce Annabi Musa yake ce mutanensa, ku tuna ni'iman da Allah ya muku ku Yahudawa, ya sanya annabawa a cikin ku, ya ba ku mulki, ga addini ga mulki, Allah ya ba su. To ƙarshe dai bayan Annabi Musa ya tuna musu da wannan ni'ima sai ya ce, ya qaumi dukhulul ardal muqaddasata allati kataballahu lakum wala tartardu ala adabarikum fatanqalibu khasirin. Bayan Annabi Musa ya gaya musu ni'iman da Allah ya yi musu, sai ce to Allah ya wajabta za ku tafi Baitul Maqdis, lokacin yana hannun kafirai, za ku je ku yaƙe su, ku buɗe ta, ta dawo hannunku, hannun musulmi a wannan lokacin. Ga ni'ima da aka yi musu, ku je ku buɗe, ku je ku buɗe ta. Me suka ce? Qalu ya Musa inna fiha qauman jabbarin. Suka ce a'a, akwai manya-manyan jabbere a cikinta. Wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha. Suka ce matukan wannan jabberin suna nan, mu ba za mu je ba. Kaga an saba ma Annabi Musa, an saba ma Allah. To ya dace nasara? Kun san waɗanda suka yi wannan magana? Waɗansu marasa kunya ne, marasa aƙida, wadda Samiri ɗan Falasɗinu kafiri arne ya yaye su, wadda shi ya saka musu ma bautan ɗan maraƙi. Bayan Annabi Musa ya je ganawa da Allah, ya saka musu wannan ɗan maraƙi ijil ɗin. Har Musa ya dawo yana fushi, ana bautan wani wanda ba Allah bai, kama gemu ɗan uwansa yana ja yana jikansa, har yana cewa yabna umma la ta'khuz bi lihiyati wala bi ra'si inni kashitu an taqula faraqta baina bani isra'ila wa lam tabqur wa lam tarqu qawli. Samiri ne, arne kafiri, ba Falistine, ya zo shiga cikin su, sa musu bautan ɗan maraƙi, bautan wani wanda ba Allah ba. Bayan Allah ya halakar da Fir'auna akan bautan gunki da mutanensa, sai ga ba Falastine Samiri ya zo ya saka masa. To bayan an masa hukumar da aka yi masa, an yi kace-kace da gunkin nasa, an watsa shi tokansa a cikin ruwa, aka kore shi, aka sa masa cutar lamisasa. Ƙarshe shine aka wajabta masa, aka ce to ku tafi can Falastinu ɗin, ku je ku yaƙe su, ku ƙwato Baitul Maqdisi, masallacin annabawa, su Annabi Dawud, Nabi Sulaiman, Nabi Yaqub da sauransu, Annabi Ibrahim, duk sun yi ibada a wannan gurin. Aka ce su je su kwato ta. Shine waɗanda suke ce a wannan masu mummunar aƙidan da suke cikin tawaga Annabi Musa suka ce mu ba za mu je ba. Ƙarshe suka ce fazahab anta wa menene wa rabbuka baqatila fa inna hahuna. Ƙarshe suka ce Musa je kai da ubangijin ku je ku yaƙe, mu ba za mu je ba. Mu kan muna nan muna zaune mu ga yadda za ta kaya. Ka ji ko? Kun ga sakamakon wannan rashin kunyan da suka yi da wannan mummuna aƙida da suka samo ta daga wajen Samiri, wallahi Allah ya jarrabi Annabi Musa a kanta. Kamar yadda Allah ya jarrabi manzon Allah. Wannan ya nuna muku Allah bai aiki da ra'ayin wani ko son zuciyan wani. Kun san ƙarshe mai Allah ya ce fa innaha muharramatun menene? Qala fa innaha muharramatun alaihim 40 sanatan yatihuna fil ardi. Wala ta'sal al qaumil fasiqin. Allah ya ce Annabi Musa kai haƙuri. Ka rabu da fasikai fajirai. Shekara 40 da su yi suna ɗemuwa.
Kuma ba za su shige ta ba. Kuma shekara 40 ɗin suka Sina. In suka tafi, suka tafi wuri ɗaya suke. In sun wuni suna tafiya wuri ɗaya suke, suka dinga sai da aka shekara 40. A wannan ɗaya muwan Annabi Musa ya mutu shi ma. Annabi Haruna ma ya mutu, ba shiga ɗakin ba. To me ka gani? Annabin Allah ya samu jarrabawa saboda marasa aƙida da suke cikinsa. Bai shiga ɗakin ba Annabi Musa, Haruna ma bai shiga ba, haka suka mutu. Kun san wanda ya shiga? Yusha'u. Bayan da Annabi Musa ya mutu, Annabi Haruna ya mutu, da Allah ya tada Yusha'u, sai suka ce to mu dubi kuskuren da muka yi mu gyara. Suka fitar da marasa aƙida a cikinsu, suka tuba zuwa ga Allah. Kowa ya da zai jihadi ne tsakani da Allah, suka mai da cin taimako da nasara wurin Allah. Wa man nasru illa min indillah. Aka samu mutanen kirki, kowa ya da'a wa Yushau, kowa ya da'a. Kun san cikin wata nawa aka buɗe Baitul Maqdis? Wata 6 rak. Amma ga Annabi Musa shekara 40 ba buɗe ba, ana ta aka har ya mutu saboda waɗancan marasa aƙida ɗin. In kana so ka ga wannan jarrabawa, dubi manzo Allah a yaƙin Uhudu. Yaƙin Uhudu wa aka ci, su suka ci nasara a yaƙin Uhudu aka yi? Kafirai ne. Aka kashe musulmi wajen nawa? 70. Aka kama nawa? Me ya kawo wannan cin nasarar? A rashin cin nasarar? Saba ma Allah, saba ma manzon Allah. Mutanen da aka ɗora a Jabal Rumat, aka ce musu, manzo Allah ce ko an ci nasara akan kuma kar ku sauka. Amma daga ƙarshe menene? Suka sauko. Kenan Khalid bin Walid ya zo ta baya lokacin bai musulunta ba, ya dirkaki musulmi. Wancan kafar ma da suka fara gudu a farkon yaƙin suka dawo. Ranar sai da sahabbai wasu suka dinga gudu suna koma cikin Madina a guje, karta karta, har mata suka ce to ku zo ku ɗauki mazari, ku kama kaɗi, ku ba mu takwabin ku, mu za mu je mu yi yaƙin. Sai wani abin kunya za ku mana? Haka mata suka dinga faɗa a Madina. Ƙarshe dai Allah ya nuna cewa rashin cin nasarar saba ma manzon Allah ne. To amma kaga manzon Allah shi ma an jarrabe shi ai. Ko ba jarrabe shi ba? Sakamakon me? Saba masa da aka yi. Sai za dama Allah ya ce ittaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku kiyaye kanku daga fitina. In ta zo ba za ta tsaya ga waɗanda suka jawo ta ba, har wanda bai da hannu sai ta same shi. Dubi yaƙin Hunain, bayan an yi fatawa Makka a shekara ta 8. Sahabbai har gudu suka yi, ƙarshe suka zo suna neman mafaka ma bayan manzon Allah. Me ya jawo wannan? Saba ma Allah da manzonsa, alfahari da nuna isa. Allah na cin nasara. To, shimfiɗa ba nake yi, ka gane inda zan je. Ka gane inda na dosa. Kar ka ɗauka Allah yana ra'ayi, yana aiki da ra'ayinka ne ko ra'ayin ƙungiyarka ko ra'ayin majoritin mutane ko abin da malamai suke faɗa wanda ba gaskiya ba. Inda mutane suka karkata su ma su karkata haka. Mumayyi'una. Inda mutane suka karkata su karkata. An ƙi ga mutane gaskiya. Shin a rayuwarmu an yi gwagwarmayoyi da yawa, don Allah ina son tambaye ku tsakani da Allah da malamai da ku, wanne ne aka ci nasara? Mu fara da Somalia. Somalia, ƙungiyar Shabab ta kafa jihadi, har zuwa yanzu ke magana ta ci nasara? Ta ci nasara? Ɗaya. Osama bin Laden ya rusa Pentagon da World Trade Center, ya ci nasara? Wa ya kashe shi? Amerika. Mataimakinsa Ayman Zawahiri, bayan Usama ya mutu, shi ya ci nasara? Wa ya kashe shi? Amerika. Haka ne? Al-Baghdadi, Abubakar Baghdadi ya ci nasara? Wa ya kashe shi? Amerika. Amerika ta kashe shi. Amerika ta kashe shi. Idan ka dawo waɗanda ake ce musu jarumai a ƙasashen musulmi, ka ɗauki Muammar Gaddafi. Ana gani shine jarumi cikin ƙasashen musulmai a Afirka. Wa ya kashe shi? Turawa ne. Saddam a ƙasashen Larabawa, Gabas ta Tsakiya, ana ganin ba jarumi irinsa. Wa ya kashe shi? Amerika. Ita ta kashe shi. Ita ta kashe shi. Ita ta kashe shi. To, waɗannan tarihohin ka bi su, dawo Boko Haram a Najeriya ta ɗauki makami, Haka ne? Ta kashe wadda ta kashe da sunan addini, sunan jihadi. Ta ci nasara? Ta ci nasara zuwa yanzu? Me yasa? Ai jihadi ne suka ce. Yakin da aka yi ce a Chechenia, an ci nasara? Chechenia tana ƙarƙashin wa? Rasha. Inda aka ci nasara kawai Afghanistan. Me yasa su suka ci nasara? Sai mun zo daga baya. Ai mun zo daga baya. Ai mun zo. To ya aka yi wannan faɗace-faɗace da aka yi tsakanin musulmi Falastinawa da Isra'ila? Isra'ila duk maganan da ake yi har zuwa yanzu kwata-kwata population ɗinsu bai wuce mutum miliyan 7 ba. Larabawa sun wuce miliyan 1000. Ƙasashen Larabawa musu sun wuce miliyan 1000. Urdun, Syria, Lebanon, Saudi Arabia, Iraki, Jordan, Bahrain, Imarat, ga sunan duk Larabawa ne musulmi. Ya kai Isra'ila ta gagare su mutum miliyan 7 ya gagari miliyan 1000. Bayan Allah ya ce wa kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kathiratan bi idhnillah wallahu ma'as sabirin. Bayan Allah ya ce a cikin Qur'ani mutane yan kaɗan masu imani sukan ci nasara kan mutane masu yawa, amma bi iznillah. Kaji ba da ƙungiya da kungiyanci ba. Bi iznillah. Wa man nasru illa min indillah. Ba mai ba da nasara sai Allah. Amma sai ka bi ka'ida. Sai ka bi ka'ida ka samu nasara. Allah ya sanya ka'ida da sharuɗa na cin nasara. Wallahi duk wanda ya ɗauki hanyar zuwa wani guri, duk wanda ya tashi zai je wani gari ko wata anguwa, wallahi in bai bi hanyar ba ba zai je ba. Ƙarya nake yi? In za ka tafi Gombe ka ba hanyar Jos mana. Ko in za ka je Jos ka kama hanyar Gombe mana. Ka yi ta tafiya, za ka je? Ba za ka je ba wallahi. Sai ka dawo ka bi hanya. Musulmi ku dawo ku bi hanya. Musulmi ku dawo me? Me hanyar? Aƙida, addini. Kun ga matsalar Falasɗinu? Ba matsala ce siyasiya ba, matsala ce aqdiyya, diniya, imaniya, islamiyya. Haka take, haka take. Matsala ce ta aƙida, ta addini, musulunci, kuma yana kan kowane musulmi. Baitul Maqdisi shine na uku a daraja, ba wanda yake Kaaba a Makka da wanda yake Madina sai da uku. Da Allah na Falastinawa ne? Na Falastinawa ne? Na waye? Ku ce namu ne musulmai. In aka kwacewa, aka kwacewa mu, mu aka kwacewa. Falastinawa aka ƙwace? Wa Laraba aka ƙwace? A sai dai in ba mu yadda mu musulmi ba ne, amma in yadda mu musulmi ne, mu aka kwacewa. Mu aka kwacewa. Me yasa? Dubi tarihi, waɗanda suka kwato a nan kusa-kusa nan ba daɗewa ba, ina ba na son kai ka can zamanin su bukutarsa can tsoho a can ba, ina son dawo da kai just of recent nan kusa. Shin wanda ya kwato Baitul Maqdis ne kam a nan kusa-kusa ba da daɗewa ba, Salahuddin Al-Ayyubi, wani irin kabila ne shi? Bakurde ne, ba Balarabe ba ne. Bakurde ne. Ya kai haka ne, ba Balarabe ba ne. Ya yaƙi kafirai ya kwato ɗakin ya dawo da shi a matsayinsa na ba Balarabe ba. Abdulhamid a Turki da ya kwato ɗaki a lokacinsa, Balarabe ne? Ba Balarabe ba ne, Baturke ne. Baturke ne. To ya kai haka? Ya kai haka? Oh, nan yana nuna maka cewa Baitul Maqdisi na musulmin duniya ne gabaki ɗaya. Ba na Larabawa ne kawai ba, balle zama na Falastinawa kawai, balle zama na Hamas kawai. Sam, wanda yayi wannan tunani jahili ne, bai san addini ba. Matsala ce aqdiyya, imaniya, islamiyya. Namu ne mu duka. To ya aka bar Falastinawa. Kuma a Falastinawa ma ya zanto wani ɓangare ma ba su yadda ba, kamar ƙungiyar Fatah. Kuma ita ce duniya ta yadda da ita, Mahmud Abbas. Duk ƙasashen duniya da Mahmud Abbas suka yadda.
Saboda ita Hamas wata ƙungiya ce wadda ba ta da wani shugaba cikakke. Wani abun bakin ciki ma ka, inna Allaha la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wasu abin da yake faruwa, in ka dawo ita kanta cikin Hamas ɗin, ko da ke ban so in zo kanta ba tukunna, ku bari dan zo ne nan. Ina son ku fahimci cewa matsalan a ƙasan Baitul Maqdisi matsala ce ta musulmi, ba ta Larabawa ba ne. Amma da aka tashi makirci, wa makaru makaran kubbara, aka yi makirci, makirci babba, sai aka ce mushkilatun qadiyatun arabiyya, mushkilatun wa qadiyatun arabiyya, ce matsala ce ta Larabawa, bainal yahud wal arab, tsakanin Yahudawa da Larabawa. To mu fa, mu da ba Larabawa ba, mu da ba Larabawa ba, kaga an cire mu. We are outside the war, ba ma cikin yaƙin, an cire mu. Ha, duk musulmin duniyan nan, a duniya yanzu ba ƙasar da take da yawan musulmi, musulmi suka fiya kamar Indonesia. Ba ƙasar da ta kai Indonesia yawan musulmi ita kaɗai. Ka ce ga wata guda ta kai? Babu. Amma kaga an cire su. Irin su Malaysia an cire su, akwai musulmi da yawa. Irin su Afghanistan, kai India, musulmin da suke India kawai sun fi yawan Najeriya mu da kafuran mu gabaki ɗaya. Ya kamata ku san haka. Musulmin India kawai in ka cire su, sun fi da arnan mu da kafuran mu sun fi mu yawa a Najeriya. A yanzu nawa muke? Ba mu ce miliyan 300 bance. To sun kai miliyan 4, miliyan 400 musulmi kawai a India. To kaga kenan duk an cire su. Ka zo Pakistan, Pakistan 99 musulmi ne, 99 musulmi, kaga an cire su. Ka zo Bangladesh, 99 musulmi ne, kaga an cire su. Inda da inga irga ba, ga sunan alamul islami, alamul islami, ga sunan ƙasashe. Balle ka zo Afirka, ka zo Afirka, Chadi majoritar su musulmi ne, Niger majoritar su musulmi ne, Mali majoritar su musulmi ne, Najeriya majoritar su musulmi ne. In ka dinga irga, ga sunan, ga sunan. Wanda ana ganin cewa ba wani continent a duniya take da yawan musulmai kamar Afirka. In ka zo zuwa ga continent, babu. Ka samu ƙasashe da yawa majoritar su musulmi ne, sai ka zo Afirka, majoritar su masu yawa ga sunan burjik. Amma kaga duk kenan saboda ma ce mu yanzu an cire mu kan matsala, an cire mu. Matsala ce aqdiyya ne bainal yahud wal falastin wal arab. Matsala ce aka ce tsakanin Larabawa da Yahudawa ko tsakanin Falastinawa. Oh, kuma mu ko mun yadda ko? Ai mutane sun yadda, mutane sun yadda. Ah, duk yanzu ƙasashen musulmi ɗin da yawa, shugabanninsu, shugabannin ƙasan, me suka yi don su taimakawa wannan faɗan? Me suka yi? Saboda sun yadda ba da su ake yi ba, sun yadda ba da su ake, matsala ce ta Larabawa, ta Falastinawa. Haka aka cusa musu kuma sun yadda, sun yadda, they agreed, sun yadda, sun yadda. Amma Amerika ta ɗauko makamanta da sojojinta ta kawo su yi faɗa kafaɗa da kafaɗa yanzu da Yahudawa suna yakan Falastinawa. Amma Indonesia za ta kawo mutum ɗaya, Malaysia ta kawo mutum ɗaya, Bangladesh za ta kawo mutum ɗaya, a India musulmi ɗaya dai zo, Pakistan musulmi ɗaya dai zo, musulmi ɗaya dai ta daga Najeriya ya tafi ko Mali ko Chad. Me yasa? Saboda an cire hannunmu a ciki. Amma su kafirai a dunkule suke. Duk ƙasashen Europe suna tura, suna taimaka ma Yahud da makami da kuɗi, har da masu training ɗinsu, har da masu training ɗinsu, har da masu training ɗinsu, har da masu training ɗinsu na taimaka musu. Yi to wannan makirci ya samu gindin zama. An yi makirci, makirci babba. Me ya hana a ce matsala ce tsakanin musulmai da Yahudawa? Abin da ya kamata kenan, qadiyatun ma'al muslimina wal yahud, haka kuma take, matsala ce tsakanin musulmai da Yahudawa. To alhamdulillah, kaga duk wani musulmi ya shiga, mu ma mun shiga, tunda ɗakin namu ne, namu ne, namu ne, namu ne, ɗaki ne na annabawa. Ai ya isa sharaf, ya isa ɗaukaka ma ɗakin. Shine ita ce alƙiblar musulmai ta farko kafin Ka'aba. Manzo Allah da shi da sahabbansa wata nawa suka yi suna kallon Baitul Maqdisi, nan suke kallo suna sallah. Ya isa sharaf a ce manzo Allah Isra'i da Miraji a nan yayi Baitul Maqdisi. Kai, ya isa ɗaukaka, manzo Allah ya yi jagora ma annabawa sallah a wannan ɗakin kafin ya je sama karɓo sallah. Ya isa abun alfahari ma wannan ɗakin ma musulmai, lokacin da Abu Ubaida bin Jarrah ya buɗe shi, har shugaban Kiristoci da Yahuda na wannan gurin ya ce ba zai ba da ki ba, gashi an ci su da yaƙi, bai ce sai Umar ya zo Khattab ya bashi hannunsa, don shi ne shugaban musulmi. Umar ya taso da jakinsa, har suna exchanging da yaronsa, in wannan ya gaji wannan ya da haka suka zo Falastinu, ya ɗauki kiɗin ya biya Umar, ya dawo hannun musulmai. To yanzu an ce ba hannun ma ciki, ba hannun ma ciki. Ɗaki mai daraja na uku, in kai sallah a wurin ladansa 500 akan wani in kai a wani masallaci ba wannan ba, in banda masallacin manzo Allah, banda na Kaaba, lada 500. An cire mu, ku yi haƙuri, an ɗauke wuta ne mun canja. An cire musulmi an bari. Wanda ya kamata matsalan kamar yadda na faɗa ta zama tsakanin musulmi da Yahudawa. Kaga duk musulmi ya shiga, ni na shiga, kai ka shiga, wancan ya shiga, ba ruwan musulunci dama da kabilanci. Kuma almuslimuna biladuhum wahid. Kasan mu ɗaya mu musulmi. Ba ruwan mu da yare. Wannan inyamuri ne, wannan bayarbe ne, wannan bahaushe ne, wannan filatani ne, wannan balarabe ne, wannan bature ne. A in dai kai musulmi ne, once an gama. Yasa majalisar manzo Allah duk akwai bature, akwai larabawa, akwai mutanen Afirka irin su Bilal, akwai mutanen Farisa irin Salman al-Farisi, duk a ƙarƙashin majalisar manzo Allah. Ba wanda ya taɓa wani gorin ƙasa ko gorin ƙabila, babu. Aqida ta haɗa su. Don ba dama ba abin da yake haɗa mutane sai aqida. Wala idan aqida ba ta haɗa ku ba, ba abin da zai taɓa haɗa ku. In yare ne sai kun yaƙi a kansa. In gari ne ma ƙasa sai kun yaƙi yaƙin basasa. Falasɗinawa ba su yaƙin basasa da kansu da Fatah ba da Hamas sun yaƙi, sai su yasu sun yaƙi na sati guda ana kashe juna. Kafin Hamas ta balle ta je ta kama Gaza ko Gaza da Hausa. Sauran kuma Abbas, Mahmud Abbas ya riƙe, kuma har yanzu halin da ake ciki kenan. Sun rabu su yasu. Sun rabu. Sai yasa Mahmud Abbas ya fito ya gaya ma duniya, ya ce faɗan wannan abin da Hamas take yi ba mu take wakilta ba, ba mu yadda ba. Mutanen ma da ta kama ne Yahudawa ta mayar musu a ta'addanci ne. Mahmud Abbas haka ya faɗa. Ba Falastine, Balarabe, musulmi, goyen Ikhwanul Muslimun, tarbiyan Ikhwanul Muslimun, marasa aqida, wanda suke bata aqida. Ah, to Yasser Arafat shi ma dan Ikhwanul Muslimun ne, ba aqida. Lokacin da ya je a kashe shi a Faransa, shahidan, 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 sai je suka kashe shi. Suka kashe shi. Kuma ya auri ba Yahudiya, ka san ba ta Yasser ba Yahudiya ne, wai dan ya yarda da kafiran duniya cewa shine sassaucin ra'ayi ne. Ya mutu ya bar biliyoyi a ƙarƙashin ta, ta zama mai arziki. Ba Yahudiya ne. Duk taimakon da aka bayar yana ƙarƙashin sa. Ta zo ta yi rubuta ciki a kai. Da lokacin bayan ya mutu a Faransa ma, wani ta shigar da ƙara kotun duniya a nemo mata haƙƙin mijinta. Munafuka da ta ɗanyi na wata ne ta shiru abinta, ta koma kan kuɗinta tana ci har yanzu. Shugaban abin da yaƙin gwagwarmaya ka auri ba Yahudiya, faɗa kuke kuma da ba Yahudawa, ina ƙida? Kuma ranar Kirsimeti da shi ake yi, Yasser Arafat a matsayinsa na musulmi, don ya gamsar da Amerika, ya gamsar da Turawa. To su Ikhwanul Muslimin suna da aƙida ne? Sai yasa nace muku a cikin su akwai ƴan Shi'a, akwai ƴan Lahut, akwai ƴan Allah dini, akwai da Hariyuna, akwai da ba su yadda ma da existing na Allah ba, akwai da ba su ma yadda da addini ba. Addini kawai exploitation ne. Haka suka ɗauka. Suna cikin su. Saboda maja ce, maja ce, sun ce ba aƙida. Kowa ya zo kawai a haɗu, a kawar da Falastinawa, a kawar da Yahudawa, sai a zo a kafa gwamnati. Haka suka ce. Ba aƙida, musulmi ya je coci, a yi Kirsimeti da shi, kuma ya zo Juma'a, ya zo Idi, Yasser Arafat, ka auri Bayahudiya. Sakatariyanka ma Nana Asharawi kafira ce, Kirista ne. Shi na ku ci nasara? Allah yana bin ra'ayinku ne? Kun saba ka'idarsa. Malamai, ku ga mutane gaskiya. Wallahi malamai, ku ga mutane gaskiya. Wallahi malamai, ku ga mutane gaskiya. Wallahi in an shekara miliyan sau miliyan in dai haka ake, wallahi ba za ci nasara ba, sai an koma ga addinin Allah. Wallahi malamai, ku ga mutane gaskiya. Ku ga mutane gaskiya. In mutane jahilai ne, ku malamai ku kun sani, kun karanta. Ku gaya musu gaskiya. Mai gyara. Yana cikin ka'ida na yaƙi na jihadi, na farko sai an samu abubuwa guda biyu. Na farko, isti'idadin ma'anawi. Ku yi shiri na gyara zuciya, ka zama musulmi na haƙiƙa mai kyakkyawan aƙida. Baka bautan kowa sai Allah, baka neman taimakon kowa sai Allah. Iyyaka na'budu, iyyaka na'budu. To ka fara yin haka. Sai ka zo na biyu, isti'idadun madi, kayan fada. Kamar yadda Allah ce wa aidu lahum mastata'tum min quwwa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwwakum. Allah ce ku yi tanadi makami. To Allah, yanzu makaman duk ƙasashen musulmai a wurin wa suke saya ne? A wajen kafirai ko? Ta an fi mu kenan ai. Sai sa ake sayar mana outdated, wanda aikin sa ma ya kare, amma mutatawwir na zamani a yana wurin su. Kuma su suke training din duk yawancin sojojin ƙasashen musulmi, har Saudi Arabia, Amerika suke training din su. Sun san ƙasar, sun san komai. In sun tashi kai mata hari, sun san inda za su kai. Manzo Allah zamanin sa kafirai suke training din sa? Ai wani ma zo da je da yaki da shi, manzo Allah ce inni la sa'ilu bi mushrik, ba na neman taimakon kafiri sai ka musulunta. Ana neman taimakon kafiri. Ta amma yanzu musulmi ba neman taimakon wa suke? Kafirai suke neman taimako. Suna neman taimakon America, suna neman taimakon Ingila. Kai in suka tafi gidajen su ma na shaƙatawa, can ƙasashen kafirai suke. Kun taɓa ganin wani balarabe, shugaban Laraba ya zo nan ma balle ya zo ya gina gida a nan? Ya zo nan Najeriya? Ina ruwansu da ku? Ina ruwansu da ku? Kudaden su ma duk yana bankunan Amerika da Ingila. Duk yana can. Ga yan wansu musulmi Afirka suna cikin talauci, abinci ma ya gagare su. Amma an ɗauki biliyoyin kuɗi na mai an je an ajiye a ƙasashen kafirai, su can suna juyawa kafiran. Musulmi suka je neman bashi a basu wannan kuɗin kuma da ruwa. Wa alhali kuɗin yan uwansu ne. Har da muke ciki kenan. Halin da muke ciki kenan. Mu dawo Hamas. Ban so zo kanta da wuri, ban dawo Hamas. Ƙungiyar Hamas. Wa ya kafa ta? Ahmad Yasin. To yana da bidiyoyinsa da ya je mu waye wa Iran. Wasu na ce ahli sunna ne, ahli sunna ne. Ahmad Yasin ne ahli sunna? Eh, a baki ba. Amma ga bidiyoyinsa da ya je yana waye ma Iran. Ma ayatullahi nasu an ɗauke shi, gashi nan. Ga shugaban Hamas ɗin ma ya je wajen yana addu'a ma ayatullahi, yana ce shine shugaba na addini. Gashi nan a bidiyo. Ya yi masa mubaya'a, ya yi baya ma ayatullahi. Da Ali ba nan kuma yanzu ya yi mubaya'a ma Ali Khamenei, ayatullahi, shugaban addinin su ne yanzu, Ayatullahi Khamenei, ya yi masa mubaya'a. Amma kun zo kuna yaudarar mutane kuna ce ahli sunna ne. Eh, mun yadda akwai ahli sunna cikin su, mun yadda. Amma kuma akwai 'yan Shi'a. Mu nan muka faɗa, haka na tsaya kuma. Dan ba zai kai mutane hukunci ga baki ɗaya ba. Ya saba ma mu hankali. Har Iran akwai ahli sunna cikin su, amma zai minority, ba su da yawa. Yasa ba a jin su. Yasa ba a jin su. Yanzu wani abin kunya, kusa abin da yake faruwa? Shugabannin Hamas ɗin. Kun san akwai Ismail Haniya, akwai Khalid Mishal. Kun san ba sa cikin ƙasan? Ɗaya yana Turkey, ɗaya yana Qatar. Kuɗin taimakon da ake tarawa musu, ka san Palestine suna zargi cewa sun yi manya-manyan gidaje da manya-manyan mota, suna kwanta a wurinsu a wurin, ana kuma kashe mata da yara a ƙasar tasu. Amma suna neman taimako da sunan Palestine, sunan ƙungiyar Palestinawa ɗin. In Turkey za ta ba da taimako ta hannunsu, in Qatar za ta ba da taimako ta hannunsu, in Saudi Arabia ta hannunsu, sun yi manya-manyan gidaje.
Sai idan an fara faɗa sai su fito gidan talabijin kullum suna cewa almautu li Amerika, almautu li Isra'ila, nuharrirul qudusa, sanuharrirul qudusa. Suna can suna cin kajinsu da abubuwansu, suna cin kajinsu da gidaje manya da motoci, suna can. Nan kuma a ƙasar tasu da suka bari ana kashe yara da tsofaffi da komai, su suna can suna zuga su a can, suna ce sai an ga bayan Isra'ila, sai an kwato Baitul Maqdisi. To ka gudu, manzala yaƙin da ake ba da shi ake zuwa ba. To kai ka gudu, ka gudu, amma da taimako su cinye da sunan kuma Falastinawa suna can, Sama'ila Haniya, Khalid Mishal suna can duka sun rarrabu shugabannin. Sai aka bar matasa kawai a cikin gari su je su tsokano Isra'ila su kashe mutum 100, su zo su kashe 2,000 ko 3,000 4,000. Haka ake ta yi, bacin nasara. Haka ake ta yi. Su je tsokano Isra'ila ta samu dama, ta samu hujja yadda za ta yi ƙarya wa duniya cewa tsokanar ta aka yi, kuma tana da. Amma abin da Biden kenan ya faɗa, ya ce Isra'ila an tsokane ta, an kashe mata mutane, tana da hakkin ta kare kanta, kuma za mu taimaka mata akan 'yan ta'adda, akan 'yan ta'adda za mu taimaka mata. Shine yiwu bai taho da jiragen ruwa guda biyu manya manya da makamai da kuɗi ma, yanzu za su a ba su biliyoyi ne da magunguna kan Isra'ila. Amma lokacin dan munafurci yana zuwa wajen Mubarak na Masar, yana wajen sarkin Urdun na Jordan, cewa a danni ƙasashen musulmi kan su shiga yaƙi din. Allah shi arne wal kafiruna humuz zalimun. Shi kafiri yana da adalci ne? Kai ka zo da makaminka da jirgin ruwanka, amma kuma kana ce wasu kan su shiga, kai ka riga ka shiga tsulum, kuma ba za su shigan ba. Mubarak, Mubarak. To abin da ake abin Abdul Fatah sai maganan da ake yanzu, wannan Fatah din ma na abin nan din ya toshe, ya hana Falastinawa shiga. Abinci ma yanzu akwai motoci sama da 100 da ake so a kai musu, ya ce 20 ne kawai da bari su shiga. In Isra'ila ta bugo su na shetare, musulmi ne ba wai Isra'ila ta bugo su, tunda ka san yadda ƙasar take. Bar da na nuna maka yadda abin yake. Gabashin Isra'ila, abin Gaza, Isra'ila ce, arewaci ma ita ce, inda kawai ainihin yamma kuma duk ruwa ne, inda ake da mafita kawai ta wajen Masar ta kudu, amma arewa Isra'ila ne take mamaye, gabar Isra'ila ne take mamaye, ta yamma wajen mafita din, ta yamma ruwa ne, ta kudu kuma Masar ne, nan ne ƙofa, ba wurin gudu. Masar kuma ta toshe, ba za a shiga da komai ba saboda Amerika ta hana ta. Dan uwanka musulmi wanda zai zo taya ka yaƙin, shi ya toshe ka, kar ka gudu ma a kashe ka. To halin da muke ciki kenan. Kai kun san wani abu mamaki? Ba ana wannan yaƙin ba, to yanzu hakan nan matasan ƙasashen Larabawa suna nan suna wajen wasan ƙwallo, suna wajen wasan ƙwallo, suna ihu, suna dariya kuma da waɗannan kafiran da ake faɗa da su. Shine da ci nasara? Haba kai kuwa, kai mahaukaci ne? Suna nan kai maganan ma da ake Saudi Arabia yanzu tana roƙon a bata ƙwallon abin wasan mata na duniya a na World Cup, a bata a ƙasa mai tsarki. To bari ga wata tambaya, kun san World Cup da aka yi a Qatar, how many billions dollars aka kashe? Abin da aka kashe biliyan 200 dola, triliyan nawa an ka dawo da shi abin nan. Me yasa wannan kuɗin ba aka biya wa su Falastinawa masu suka sayi makami ba, aka ja kashe a wasa, a wasa aka kashe su? Wadda wannan kuɗin ya wuce bajet na Najeriya na shekara 10. A ƙwallo aka kashe a wasa. Shine Allah dai ba da nasara, shine Allah dai ba da nasara. A wasa ba a tarihin wasan World Cup da ba taɓa kashe kuɗi irin wannan ba a wasa, a lokacin da ga 'yan uwanka nan suna mutuwa da yunwa, ana kashe su, a kashe mata, a kashe yara, ba magani, ba ruwa, ba wutan lantarki, komai ya tsaya. Ka ɗauki wannan kuɗi ka kashe wajen wasa. Malaman kuma sun goyi baya, sun ce ai abin nan ne, abin nan ne, shaƙatawa ne, nuna sassauci ne.
Waɗanda ba musulmai ba su gane addinin musulunci akwai fusa a cikinsa. Akwai fusa a cikinsa. Wannan ba saba ma Allah ba ne. Ba saba ma Allah ba ne. In ka dawo su kansu cikin Hamas ɗin, saban Allah nawa suke? Yawancinsu sun aske gemunsu, sun take suturansu. Matan suna tafiya ba hijabi balle niqabi. Ga wasu kuma taimakon da aka dan ba su masu sata, ba na baku misali da Ismail Haniya ba ne? To me ya faru da manzo Allah lokacin da aka je yaki? An san Kirkira ko? Wa Kirkira? Sabin manzo Allah ne ko? Kuma dan gidan manzon Allah ne. Aka je yaki aka dawo, sabai sa ce ya mutu a can shi Kirkira. Sa ce Kirkira yayi shahada, ya tafi aljanna, ya tafi aljanna. Manzo Allah ce yana wuta yanzu. Kun san abin da ya kai shi wuta? Igiyan takalmi kawai ya sata. Igiyan takalmi kawai ya sata. Manzo Allah ce yanzu yana wuta. A kuma wajen jihadin ya mutu. To ga wani nan kuɗin da aka ba na taimako, yana can Turkey, yana Qatar, yayi babban gida, yana cin kuɗin mutane. Yana cin kuɗin mutane. Amma ga sahabin manzo Allah igiyan takalmi ya tafi wuta. Wa man yaghlul ya'ti bima galla yawmal qiyamah, haka Allah ya faɗa. Duk wanda ya ɗauki wani abu a dukiyar al'umma sai ya dawo da shi ran tashin kiyama, sai ya zo da shi. In kai gwamna ne kai sata, sai ka dawo da shi. In kai shugaban ƙasa ne kai sata, sai ka dawo da shi. In kai ciyaman na local government kai sata, sai ka dawo da shi. In kai shugaban ƙungiya ne kai sata, sai ka dawo da shi. Wa man yaghlul ya'ti bima galla yawmal qiyamah, haka Allah faɗa Qur'ani. Duk wanda ya ɗauki wani abu na gwamnati na jama'a sai ya dawo da shi. In ka tuba a banza, in ka istighfari a banza, sai ka dawo da shi. Dan na al'umma ne. Allah yakan yafe haƙƙinsa ne. To wannan na al'umma ka ɗiba, sai ka dawo da shi. To cikin Falastinawan da yawan su barayi ne, dan taimakon da ake bayarwa cinyewa suke. Su je ƙasashen waje suna gidaje. Shi ne Allah zai taimake ku? Yana da taimake ku. Wannan bayanin na ɗauko irin zaluncin da su ma Falastinawa suke, sai aka zo aka yanke iya wannan gurin, aka ce ai malam ya zagi Falastinawa, ya ce dukansu azzalumai ne. Suka ɗan yanke, har wata karuwa ta fito da fosin kaf ta zage ni. Ko ba gani, wata karuwa ta fito da fosin kaf ta zage ni. Ga gashin ta a fili, da ka ganta kaga tacacciyar yar iska. Wai wai cin cingam ha da kuciya. Kuciya ta ci cingam? To ki gyara kanki mana. Ki gyara kanki mana. Ki cire wannan fosin kaf din. Ko a cikin maza an kaga mutum ya fito da fosin kaf, mai kake ɗaukar sa? A wani dan iska ake ɗaukar sa. To balle mace da riga. Kuma ki bai ake ba da to. To irin wannan ne aka yanke, aka shigo da irin wannan jahilan. A ce ai Malam Idris bai goyon bayan Falastinawa, yana zagin su. Na zage su, nace musu me? Nace musu me? Gyara kayanka. To wannan laifin 'yan social media ne. Ko san social media a wannan zamani ba masharranta irin su. Su suke haɗa guri, su suke haɗa faɗa, su suke sa jahilai. Kun san ma mafiya sharrin su yanzu? Sai su je su ba da wani headline a maganan wani malami, sai su ce me ra'ayinku? Sai ce me ra'ayinku? Masu comment wani ya zagi, wani ya tsinuwa. To duk zagin da aka yi, duk tsinuwan da aka yi yana kan wannan mutumin. Ka ci kuɗi wuta kuma wuta za ka tafi. Ka ci wuta, wuta za ka tafi. Ka haɗa faɗa, ka haɗa rigima. Ka taɓa jin irin wannan, ka haɗa rigima tsakanin al'umma musulmi? Ka haɗa wani ma abin da ya ɗauko cewa wata mata ta fusata ta zagi Malam Idris, to me za ku ce a kai? Wani ya shiga ce ta yi daidai, Allah ya tsine masa. Wani ya ce kaza, wani ce ah. To kaga yanzu wa jawo shi? Shi kuma wallahi duk yan social media nan, wallahi tallahi sai sun girbi abin da suke shuka. Ko wai da sunan musulunci suke haka haɗa guri. Mai maza Allah ce ga mai haɗa guri? La yadkhulul jannata namam. Ba sa shiga aljanna. Masu haɗa mutane faɗa, wallahi ba sa shiga aljanna. Ka samu followers ɗin, ka samu kuɗi, ai kuɗi suke nema. Saboda tunda ana hawa ai a duba, kuɗi suke nema followers, za ku tafi wuta. Saboda ku tsinannu ne, la'anannu ne, ba ku san addini ba, kuna haɗa faɗa, kuna haɗa musulmi da musulmi. Wanda hata kai mai yanzu faɗa mu tsakanin mu ya mu musulmi ya fi wanda ke tsakanin mu ma da Kirista inda a social media ne. A social media kamar kana ga Kirista ne suna wani babu, duk musulmin ne. Kuma wannan tsinannu 'yan social media masu neman kuɗi suke haɗawa su samu followers. Ba sa tsoron Allah, ba san addini ba, ba su kishin al'umman nan, su dai su haɗa faɗa su samu followers, mabiya baya, shikenan magana ta ƙare. Wanda a matsayinka na musulmi kullum in wata fitina ma ta taso a tsakanin musulmi, za ka yi ƙoƙari ne menene ka kashe ta. Wa in ta'ifatani min al-mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah fa in fa'at Faslihu bainahuma bil adli wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin. Allah ce idan al'umma biyu na musulmi suna faɗa, ku da ba ku cikin faɗan, ku daidaita su. In kuka daidaita, ɗaya ta ƙi, Allah ma ce ku taru ku yaƙi wadda ta ƙi ɗin har sai ta dawo ta biyo ta yadda da sulhun da aka yi. To amma yanzu su suke haɗawa. Ƴan social media su suke haɗawa, su haɗa malam wane da malam wane da wane da wane, wai ku faɗi ra'ayinku. A inna lillahi, su faɗi ra'ayinsu a gidan uwarka, su faɗi ra'ayinsu a gidan uwarwa, ra'ayinsu kuma ra'ayinsu na shine wani yayi zagi, wani yayi tsinuwa. A matsayinka na musulmi kake haɗa guri, ka ji jahili yana zagin malami don an saba ma ra'ayinsa, don an saba ma son zuciyarsa, don an saba ma abin da ya sani. Ka ji jahili yana la'antar malami. Malamai nawa aka la'ance su? Kuma wanda suka jawo waɗannan 'yan social media ne, wai ku faɗi ra'ayinku. Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma ka san ra'ayin nan, wani dai zagi, wani dai tsinuwa, wani dai kirkiran ƙarya ma, kila ma abin ba ma malamin abin da yake nufi ba kenan, amma yazo ya zage shi. Wa amma wasu kuɗi, wasu kuɗi suke nema, sun buɗe ƙofa. Waɗannan mutane in masu shiriwa ne su bari, Allah ka shirye su. In ba masu shiriwa ba ne, Allah ka la'ance su, ka dagargaza su, ka halaka su, ka fitar da su a ƙarƙashin musulmi. Duk wanda ya buɗe feji yake haɗa faɗa, Allah ka sa masa talaucin da bai da iyaka. Ba kuɗi kuke nema ba, to Allah ya sa muku talauci. A daidai nan nake gaya muku, akwai wasu fejuna, don Allah duk musulmin kirki kada ya je su. Kun ga shafin Sarki Zaki? Kar ku je shi. Ɗan ɗariƙa ne wanda yake kaiwa gurin masu yaƙin sunna daga 'yan shi'a 'yan ɗariƙu. In ka ga ahli sunna je wurin ma lalacecce ne. Akwai wani shafi na 'yan ɗariƙo, sunansa wai Zumuncin Mu, banda sharri da ƙarya ba musu, kar ku je ku. Yadda Allah ka kashe Ƙibla FM, Allah ka kashe waɗannan shafuna. Tunda muka addu'a kan Ƙibla, ka sake jinta ko a Facebook ka ganin ta, ta mutu. To su ma waɗannan shafin, duk wani shafi mai haɗa musulmai faɗa, mai ɗaure bid'a gindi ko shirka gindi, Allah ka kashe shi. Ku ce amin. Allah ya faɗa suke da musulunci, Allah ya faɗa suke da musulunci, faɗa suke da musulunci. Yawa. Shi wannan shafin Sarki Zaki ɗin, duk wani ɗan ɗariƙan da ya ɓace ni, can can yake zuwa ke ba shi dama. Ka san abin da yake yi ma? Sai ɗan yanko ɗan wurin magana na kankani, in ya yanko sai su saka ta, shi kuma wani ɗan ɗariƙa sai kama barza na duka. An yanke ƙarshen magana na, an yanke bayanta dama don su yi service ɗin ta. Haka yake yi. In ɗan Shi'a ya zo haka zai, in ɗan ɗariƙa ya zo haka, ɗin ma haka yake. Shi a jahilci sau yana gana aiki ma addini ne ko? A kai a ka nemi kuɗinka ne. Kuma insha Allah sai ka tozarta bi iznillahi. Insha Allah sai ka tozarta. Ba dai ka mai da tashan ka da cin mutunci Ahlus Sunna ba, masu ƙoƙarin wayar da kan mutane saboda mummunar aqidan ka ta Tijjaniya, to shikenan, ka ci gaba da yi. Ai dai kaga makoman kibla ko? To kai ka ci gaba, ka ci gaba. Wallahi mu alallahi tawakkalna, mun dogara ga Allah ne. Duk sharrin da kai ka je kai ka ma yi jinkiri. Irin ka nawa suka yi suka tafi, yanzu ba suna cikin ƙasa. Nawa suka yi suna cikin ƙasa, ba kuɗin, ba ran, ba kuɗi, ba rai, kuma sun je suna girban abin da suka shuka. Tunda kai ka samu dama ko ka buɗe fejinka, ka buɗe kyamara a ɗauka, a yi wa mutane ƙarya, a musu ƙazafi, a karkata maganarsu, kana jin daɗi, kana dariya, to za ka shiga kabari, za ka je ka yi dariya kabari, za ka je ka, insha Allah za ka je ko yau ko gobe, kamar yadda mu ma za ka je, za ka ba da amsa. Wallahi kun ka dubi wato sharrin zamanin nan ya ninka, ya sake ninka na baya can. Magabatan mu na can ba san da wannan sharrin ba, ba san da wannan sharrin ba. Don yanzu in ka buɗe kyamara ka aibaci wani, wato ba ka aibace shi a idon duniya gabaki ɗaya, da wanda ya masa zagi da wanda ya masa sharri, duk yana wuyanka. Waye buɗe kyamaran ya haska? Kai kai. Maimakon in mutum ma yana kan kuskure yi masa addu'a, abinda magabatan mu suke kenan. In mutum yana kuskure ka masa addu'a, Allah shirye shi. Amma ka fito da shi kyamara kana nunawa, ka aibanta shi, to abinda yan social media ɗin nan kenan suke. Amma wasu wai kuɗi suke nema. Ko da yake ya ce shi dan Tijjaniya ne, wai yana kare addinin sa ne. A samu wawan ahli suna kuma wai je shafi din bayan ya gaya ma ga aqidarsa, kuma ka je, kuma kai ka san cewa aqidarsa yake kariya, kuma ka je shafin, ka je shafin. Kai kana da naka, me yasa ba za ka yi naka ba?
O, nasa ne ɗaukaka ko? Wato naka ba dai ɗaukaka ba ko? Eh, kamar da ya karatu kenan je faɗa ƙungiya. Ya ce ai ƙungiya tana da jama'a, tana da yawa, ni in na koma gefe ba zan iya tara jama'a ba. O, dama jama'a kake son ka tara? Ba Allah ba? Sai yasa da ke ƙungiya ta tara jama'a kaje kawo mimbarin ta ko? Ana barna kai shiru. Mulhidi. Mumaye. Ko? Kai ba za ka iya zuwa ka buɗe majalisi ka karantar ba. A tunda ƙungiya ta gama tarawa shekara shekaru, ta shekara 40, bari ka zo ka hau a ganka ko? Eh? Yi ma ɗebi nasa. Gaskiya ne. To wallahi za ka yi bi babu. Da ku yi saɓani da ƙungiyan, da mu ganku a rana. Ƙarshe ma a kore kama a ce kai matsafi ne. Ko a ce kai boka ne, ko a ce kana aiki da mafarki. A to shi kenan. Ga ƙungiyar. Ga ƙungiyar. Mu koma fan Hamas. Mu koma kan Hamas. A Hamas da ke reno ne na al-Ikhwan al-Muslimun, wadda ubanta shine Hassan al-Banna. Su kansu ai Ikhwan Muslimun faɗa ba su da aƙida. Su ƴan maja ne. Duk wata aƙidan ka zo kawai. Babban burin su kafa gwamnati. To yanzu dubi, sun ci nasara. Wala shi kansa uban ƙungiyan Hassan Ahmad bin Abdurrahman, wanda aka san Hassan al-Banna, kashe shi aka yi. Bai je ga gwamnatin ba. Sayyid Qutb, wanda shine malami a cikin su, rataye shi aka yi. Bai je ga gabina. Na ƙarshen su Mursi, Musa Mursi. Har ya hau an yi zaɓe bayan an yi Mubarak zanga-zanga shekara ɗaya tak ya hau. Aka kama, aka masa juyin mulki, aka kai shi kurkuku. Bayan an kai shi kotu ne ma, kotu ma ya faɗi ya mutu. Ya faɗi ya mutu. Sun ci nasara? Ba su ci ba. Mulki suke nema, sun ce wai ba za a yi gyara ba sai an samu mulki. Manzo Allah da mulki ya fara a Makka. An ba shi mulkin ma yaki. Larabawan Makka suka ke cewa in kunta turidal mulka mallaknaka alaina. In mulki kake so damu dora ka zama kai ne sarkin mu. In mace mai kyau kake so damu baka. In dukiya mai kyau, manzo Allah ce duk ba shi yake nufi ba. Ya ci gaba da ya ce ba shi yake nufi manzo Allah. Musulunci yake nufi. Ya ci gaba da yada aqida. Yana yakan shirka. A lokacin ga gumaka 360 a Ka'aba yana kallo, da ke baya da ƙarfi da bai kula su ba. Yanzu kai ne mai zafin kai ka kai musu hari. Ai nan kuma samu malamai su aure gida, ai jihadi ne. Mutumin da yake faɗa da gumaka shine ya ka zo ka ce bai yi daidai ba. Bai yi ba. Bai yi ba. Komai yana da ka'ida, yana da lokaci. Amma da ya je Madina, ya yi hijira, ya kafa gwamnati, ya kafa daula, ya ƙarfi. Ranar da aka zo rana aka rusa su. Ana wa qul ja al haqqu wa zaqal batilu innal batila kana zahuqa. Gaskiya ta zo, ƙarya ta kau, gumaka aka rusa su. Amma shekaransa 13 yana kallon su a ɗakin Ka'aba, sai dai je ya dawafin sai ya tafi. Bai taɓa kulawa da su ba. Kaga ka'ida kenan, komai da lokacinsa. Amma kai zafin kanka, a'a, tunda Baitul Maqdis aka kama, ko ba mu shirya ba, mu je, ai da mu samu goyon bayan musulmi, za su ce jihadi muke. Ko ba ka ba ne? Su je su zo Kano a zo a musu dukan kawo wuka, a kashe su, kuma ƴan uwansu musulmin ba za su iya komai a kai ba, ba abin da su yi. To inda su yi mana, su shigo mana yanzu, ai ga gadagar su shigo. Iran din ma da take ba da taimako a ɓoye, ita ma munafuka ce. Ta zo a yi gada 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 ita mana. Ai ta tura sojojin ta Syria, kafada da kafada da Hizbullahi, ana kashe Ahlus Sunna a can. Ana kashe Ahlus Sunna a Syria. Me yasa bata tura Kudus ba? Me yasa? Baitul me yasa bata tura? Amma ta tura Syria. Ana kashe Ahlus Sunna. Ana kashewa. Yaman ta tura, ana kashe Ahlus Sunna a Yaman. Ƴan Shi'a na Husi. Me yasa bata tura Baitul Maqdis ba? Me yasa? Kai ƴan Shi'a ku tambaya mana Iran me yasa? Me yasa? Ta tura Yaman, yanzu ana faɗa take ba su makami. Hizbullah wanda sun fi ma gwamnatin Lebanon makami, ita take ba su. To me yasa bata zo aka yi faɗan da ita a Palestine ba? Ai sun je, gashi nan sun haɗu da Rasha a Syria, ana kashe Ahlus Sunna dubbai, aka kashe wasu, an yanka su. Dubbai. Wato ga Yahudawa, da ku je a yaƙi Yahudawa da a kashe Ahlus Sunna a Syria, wanne da yafi sauƙi a wurin ku? Don Allah ku ba mu amsa, kar mu yaudari kanmu. Kar mu yaudari kanmu.
Kar mu yaudari kanmu. Ahli sunnan Siriya nawa suka yi gudun hijira? Miliyan nawa suka bar ƙasar? Nawa? Kai, Isra'ila ma takan zo da bom ta jefa a Siriya, ta kashe mutane, ta koma, amma Iran ba za ta iya kai mata hari ko sau ɗaya ba. Tana fa cikin Siriyan fa, Iran tana cikin fa. Tana cikin Siriyan, ana yaƙi da ta, ana kashe Ahlus sunna. Amma Netanyahu ya sha turo da jiragen sama a zo cikin Siriya ɗin inda Iran ɗin take, a yi bombarding, a ƙona musu rumbun makamansu, a kashe su. Harsasi ɗaya tak Iran ba ta taɓa aika wa Isra'ila ba, ga su kuma boundary suke da Siriya da Isra'ila, ba ta taɓa aikawa ba. Ba ta taɓa aikawa ba. To me yasa? Ƴan Shi'a, ku ba mu labari. Tana jin tsoro ne? Ai akwai Failakul Qudus. Har ma duk shekara suna wani taron su na siyasa, wai ranar Qudus, ranar Qudus. A to El-Zakzaky, ku tafi can mana. Kuna sa rana, ku tafi can mana. Qudus ɗin a ji ayi da ku. Ku je mana. Kwa zo kuna rana? Ranar Qudus? Wata a sa ranar kaza, ranar kaza ma ai bidi'a ne ma, a musulunci akwai irin wannan ranar kaza, ranar kaza? Ba koyi ne da Yahuda ba. Ku je a yi da ku, ba rana ba, ku ɗauki makami. Amma ku zo ku yi zanga-zanga, ku toshe wa mutane hanya, mata da baƙaƙen kaya da mai, ai ba ku ce komai ba. Ku je can. A to, ku je a buga. Amma dan ka zo ka yi zanga-zanga a Bauchi, ka yi a Zaria, ka yi a Kano, ka yi a Abuja, wai ranar Kudus, ranar Kudus, ranar hauka dai. Ɗauki makami tafi can. Ka yi ranar Kudus a can. Ka fuskanci Isra'ila da ta ƙwace ɗakin. Amma ka zo Najeriya kana zanga-zanga duk shekara? Banza, aikin banza. Ku zo 'yan sanda suka jefa muku tear gas, ku koma gida, wata shekara ma a fito. Haka ne jihadin? Wallahi a daina yaudarar mutane. Wallahi a daina yaudarar mutane. Daina yaudarar mutane. Saboda haka nan Hamas kariya ce ta Iran. Ko kun so ko kun ƙi, kariyar Iran ce. Iran sai ta cuna ta, ita kuma Iran ta koma gefe tana haushi. In gaskiya ne Iran ta fito mana. Ai tana da makami, tana da jirage. Har yanzu maganar da ake ba jirgi ɗaya tak na yaƙi da ya je jefa ma Isra'ila. Babu jirgin yaƙi daga wata ƙasa ta musulmi, ko Iran ɗin, ko wata ƙasa, babu. Amma Isra'ila ga ta ɗauki nata da je ta yi bombarding, ta kashe wata kashe, ta dawo. Kuma duk wanda suka yi boundary ita da musulmi ne ta ko'ina, da gabar da yamma da kudu da duk musulmi suka kewaye ta. Ta iyaka da Jordan, ta iyaka da Syria, ta iyaka da Lebanon, ta iyaka da Masar. Duk suka kewaye ke nan kuma ruwa ne, Bahar al-Abyad Mutawassit. Ba jirgi ɗaya da ya taso ya ce bari ya je bombarding, babu. Amma ita Isra'ila menene? Eh? A wannan ai ba komai, kawai, kawai. Ai ka san an ɗauke wuta ne. Saboda hakan nan su je can a yi da su. Manzo Allah yaƙe-yaƙen da yake da kansa yake zuwa. In ka ga bai je ba sai dai akwai wani dalili. Gazawat ɗinsa, gazawat ɗinsa, gazawat ɗinsa. To amma ku kun laɓe. Sai ku ba da ɗan makami ku cuna su. Yanzu kun ga yanzu duk kashe-kashen da ake yi nan, duk kashe-kashen da ake yi, yadda ya wuce jiya, haka yau ma, haka gobe ma. Kun san abin da yi? Ƙarshe yanzu a ce to, a zo ɗawilatul hiwar. Yanzu za a zo a yi dialogue. Yanzu a kira wakilan Isra'ila, a kira wakilan Falastinawa, a zo a zauna ce to da a dakatar da buɗe wuta hari. Wanda aka kashe an kashe, gidajen da aka rusa an rusa, ya tafi a banza, sai wani lokacin kuma. Kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ba ta ɗauki komai akan Isra'ila ba, ba a mata komai ba, ta ci, ya wuce kenan. Saboda tana da uwarta a gurin Amerika, za ta hau veto power, shikenan. Yanzu wannan kashe-kashen in wata 2 aka yi ana haka zai tafi a banza. Ƙarshe a kawo, a dawo tebur ne a ce ana roƙo a dakatar da buɗe wuta. Larabawa kuma shugabannin shiru, sai dai daga ne su ce, "Muna goyon bayan Falastini." Kuna goyon bayan Falastini, me kuka yi? Ya zanto makamanku da kuke tarawa na yaƙi kawai ya zanto idan talakawa za su yi zanga-zanga a zo a jefa musu tear gas, amma ba ku ɗauki makami ɗaya tafi a je a yaƙi kafirai da shi ba. Mai amfani wannan makaman da ƙasashen Larabawa suka tara? Shekara da shekaru suna tara makamai, amma ba za su iya yaƙin kafirai da shi ba. Haka yake zamanin manzon Allah, haka manzon Allah yi. Ya tara makami, ana yaƙin ɗan uwansa musulmi, bai je ba, bai taimaka masa da makamin ba.
Sai dai a kai magani, dan kana ce, dan ma kana ce ba su taimaka ba ne, za su kai magani, su dan kai abinci, su dan kai sutura, su kai taburma, taburman kwanciya ma yan gudun hijira. Ga Amerika ta kai makami karara, ana musu ruwan makami. Ku da kuke kewaye da ita, kowa yana jin tsoron fitowa. Wannan kaskanci har yaushe? Ta ina da mu ci nasara? Nasara ta ina? Allah yana da sharuɗa, yana da ƙa'idodinsa da ya saka. In ba a bi ba, ba ruwan Allah, ba ruwan Allah, ba ruwan Allah, ba ruwan Allah. In shekara 1000 za a yi haka, za a yi ta tafiya hatta tarji'u ila dini. Manzo Allah da ma ya faɗa ce za a yi muku taron dangi, kamar da mayunwata suke taruwa ma akushin abinci, kowa na caka, kamar yadda Europe ta yi. Wani sahabi ya ce, ya Rasulullah, anahanu yawma izin min qilla, shin ba mu da yawa ne? Ce manzo Allah, kuna da yawa, walakin antum gusa ka gusa, sai ce yawan ku kamar yawan sharan kogi ne. Zaka ga akwai tsumma, akwai gashi, akwai ciyawa, akwai kan tsohon wani kan raƙumi ko wani kafan rago ko duk wani tarkace an ɗebo. Haka ne dai zo ya taru, baya taki, ba a ƙona shi. Haka ne ce manzo Allah Yusuf na ce haka muke a lokacin, ga mu da yawa amma yawan mu na banza, in ji manzon Allah. Allah ya ce, manzo Allah ya ce to saboda a lokacin ya zo za a ɗora muku wahan. Sai wani sahabi ya ce, ya Rasulullah, ma huwal wahan, me wahan? Ya ce hubbud duniya wa karahiyatul mauti. Za a sa muku son duniya da tsoron mutuwa. To mai son duniya da tsoron mutuwa ya dai ci nasara a yaƙi? A duk mai son cin nasara ba ya tsoron mutuwa. Ko me ko gwagwarmaya kake, in kana tsoron mutuwa ba za ka yi gwagwarmaya ba, balle yaƙi. Dama yaƙi ka kai ma ka san farashinsa, ka san abin da ka saya. Manzo Allah ce wannan wahan din ba da ɗauke shi kun koma addinin ku hatta tarji'u. To me koma ma addini din? Aqida, imani, tauhidi, ikhlasi, yi don Allah, fitar da kabilanci, fitar da kasa, ƙungiyanci, ya zanto ko Allah ka sa a gaba, to sai Allah taimake mu, sai ya kaskantar da abokan gabanmu, ya dora mu a kansu, kamar yadda Allah ya kaskantar da abokan gaban manzon Allah. Super powers na wancan lokacin, Rome ta Turawa, manzon Allah ya gama da ita. Farisa ta Majusawa, Iran, aka gama da ita. Umar da Abubakar suka karisa su har Iraki, duk aka gama da su. Aka gama da su cikin 20 shekara 23 rak, da wahayin da aka fara yi, da gwagwarmayan da ya yi, da zamansa a Madina, da zamansa a Makka, da tafiye-tafiyen da ya yi, da yaƙe-yaƙen da ya yi, da hukunce-hukuncen da ya yi, da hadisan da ya bayar, da komai, da alƙalancin da ya yi, duk shekara 23 ne aka gama, ya koma wurin Allah. Shine Abubakar ya tashi huɗu baban manzo Allah ya rasu, ce man kana ya abudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata, wa man kana ya abudu Allah fa inna Allah hayyun la yamutu. Abubakar aqida ya ce to wanda yake bautan idan annabi Muhammad kake bauta, to sai ka bar yau ya mutu, amma in Allah kake bauta, to Allah baya mutuwa, ka ci gaba. Shine suka dora akan na manzon Allah, su Abubakar, su Umar, suka dora, aka ci gaba da jihadi, ba bambancin fata, ba kabila, ba kuma dan wata ƙasa ba, a litakuna kalimatullahi al-uliya, dan tutar la ilaha ta ɗaukaka kan kowane tuta. Haka suka yi, suka ci nasara, suka ci nasara, suka ci nasara. To amma mu yanzu gashi yawan mu yawan banza, yawa na susaye da shashashu, karuwai sun cika cikin mu, har karuwa tana magana kan addini. 'Yan social media matsiyata marasa tsoron Allah suna tada musulmi faɗa, suna neman kuɗi. Larabawa sun ɗauki kuɗinsu suna kashewa wajen ƙwallo, wajen wasan ƙwallo, suna sayan ƙwallo miliyoyi miliyoyi. Messi, Ronaldo, ana ta sayan su ƙasashen musulmi, suna saya tim na ƙwallo na kafirai. Alhali ƙwallon nan an fito da ita ne ba don a kashe kishin musulunci, don da musulunci da musulmai da kafirai su zama abu ɗaya, suna soyayya ta hanyar ƙwallo. Yaro kai 12n dare yana ihu gidan ƙwallo, matsiyaci, ko sallan magariba bai yi ba, ko sallan magariba bai yi ba. Kuma akan wani kafiri zai iya zagin kowane malami a ƙasar nan. To wannan ita ce al'umman fa, ita ce za mu ci nasara, wannan ita ce al'ummar tamu. Karuwai sun yawa a cikin mu, maciya riba, kai duk kai yanzu kan gwamnatocin musulmai ma ba wanda ma ya haramta riba ma, da gwamnoninmu da shugabannin yanzu riba halal ce.
Wanda manzo Allah ce mafi ƙarancin riba ba laifin ta kaman kai zina da ma'aifiyarka a ɗakin Kaaba. Kuma laifi ne guda da Allah ce yana mai faɗa da shi. Amma kaga yanzu gwamnoninku ba sa ma tunanin cewa riba haramun ne. Da riban da su karɓo, in za su bayar da riba, shugabannin ƙasanku haka. Ko ba ka ba ne? Akan riba kawai ya isa Allah ya halakar da wannan al'umma din. Domin Allah me ya faɗa kan kamar wanda ya ci riba? Na farko, innal ladhina yakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. A tashin kiyama ma bare iya tashi ya tsaya ba mai cin riba. Amma kuma a duniya fa, fazanu bi harbin min Allah war. Allah ce yana da yaƙi da masu cin riba. Yaƙi tsakaninka da Allah, to shine ne baka nasara, macin riba, matsiyaci. Kana cin riba, Allah da ma na faɗa da kai, shine zaka ci nasara akan kafiri. Laifi ne guda da Allah bar cikin Qur'ani ya ce yana faɗa da me sai da cin riba. Ka gaya mu wani gwamna ne a Najeriya yanzu yake karɓo bashi ba riba ciki? Musulmin ma nake ma, musulmin ba wadancan kafirin ba. Ka gaya mu shugaban kasan da ya zo ya ce ba zai ci riba ba, bai zai karɓo bashi da ruwa ba. Su auren su ma halal ne. To wanda ya halatta haram kan me hukunci sa ne ma an ka halatta haram ko baka aikata ba? Halatta haram menene? Kafirci ne. Kowa ya sani. Ittifaqan halatta haram kafirci ne. Halatta haram kafirci ne. Riba kawai ta isa a halaka mu akanta. Allah ce yana da fada da mai abu, da mai yin aikata wannan laifin. Allah ce yana fada da fada. Yace kai fadan ma da Allah da manzonsa ne. Manzo Allah ma yana fada da shi. Mai cin riba. Kuma talakawan aka biyo cikin ku yanzu bashi kuke ta karɓa da riba. Ba kwa tunanin ma laifin abu. To shine za mu ci nasara akan kafirai? Su su ci riba, mu mu ci riba. Matan su tafi tsirara, matan mu su tafi tsirara. Su su take wandon su, mu ma mu take wandon mu. Su aske gemun su, mu ma mu aske gemun mu. Ko mu ci nasara kansu? Ai Allah yana taimakon mutumin kirki na kan azzalumi. In kuka zama azzalumai gaba ɗaya sai Allah ya zuba idanu ba ruwansa. Mai ƙarfi ya ci marar ƙarfi, kura ta ci kura. Shi ne sunan Allah ban ƙasa. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wannan shine halin da musulmi suke ciki. Haka wannan yaƙi da ake yi na Falastinu ba nasara a cikinsa. Nasaran ba yanzu ba, sai dai a gaba. Ah, ai kun ga da jaraba da aka yi wa Annabi Musa. Ai na karanta muku a nan. Annabi Musa har ya mutu dan uwansa Haruna duk annabawa ne, ba su shiga Baitul Maqdis din ba. Ba su suka kwato ɗakin ba. Saboda me? An saba ma Allah. Jikokin Samiri marasa aqida sun bata. Kun san ba abin da yake bata sahu kamar mummunar aqida. A fusata Allah, a fusata Allah da ita, a nema masa kishiya, a nema masa abokin tarayya, kuma laifi ne Allah ce bai gafarta wa mushriki. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Dille Allah bai gafarta wa mushriki. To shine zaka je ka nemi cin nasara wurin Allah da shirka. Cin nasara da shirka? Cin nasara da shirka. Annabawan Allah ma Allah ya jarrabe su saboda an saba masa. Ya hana cin nasara a wasu lokuta. Sai ku ne yau ko lokacin da laifi ma ya bazu. Laifi gashi nan ta ko'ina. Kasuwa, ma'aikatu, daji, gidaje, ɗaya mun buga ga sunan a cikinmu. Shi da mu ci nasara. Ga ƙabilanci. Yusuf Kardawi ya ce, inna ma khusumatuna ma al-yahud, inna ma hiya lil ardi laysat diniyan. Dan ikhwan kenan. Kardawi dan ikhwan kenan. Marasa aqida. Yace matsalar mu da Yahudawa matsala ce ta ƙasa, ba addini ba ne. To shikenan, tunda ba addini ba ne, kaga mu yanzu duk an cire mu. Kuma wai malami ne ba Dr. Yusuf, shugaban ƴan maja na Gabas ta Tsakiya. Sharqul Awsat shine Dr. Yusuf Kardawi. Shugaban ƴan maja. Shugaban ƴan maja. Ko ba shi ba ne? Kai, ko a nan Najeriya akwai manya-manyan malamai, wala ƴan Ikhwanul Muslimun ne, ko suke goyon bayan maja. Mu mun san su, lokaci bai ba za mu gaya muku su. Lokaci yana zuwa. Amma mu abin da muke so, su tuba su gyara, su daina fakewa ƙarƙashin Ahlus Sunna, suna cutar da Ahlus Sunna din, suna ɗauko aqida ta ikhwan su dasa mana, wata aqida ma ta Shi'a ne, amma sun fake Ahlus Sunna ne. In ka taba su a ce ta Ahlus Sunna ƴan uwanku, ai ku daidaita kanmu kuma na Ahlus Sunna kuna faɗa da juna. Jahili bai san me yake ƙasa ba, bai sani ba, an yaudare shi, an yaudare shi, an yaudare shi, bai sani ba jahili. An ci amanarsa a addini, an ki a wajjaha shi, a nuna masa ga gasken yadda take, babu. Ko daga mutum ya ajiye gemu, ya dangala wando, Yana kiran sunna sunna, shikenan ya zama Ahlus sunna. Shikenan. Ko da yana da wata aqida da ta saba ta Ahlus sunna din, ko a wurin ku haka yake. In ka zo kai magana ce ai hasada ce. Yi a jefe ka da kalman da kila in ta yi maka zafi, in ya so ka daina faɗan gaskiyar ma. Ko a ce ba dan Allah kake ba ma. Eh, mutane suna hukunci da abin da ke zuciya, sun zama su ma alloli ne. Kana hukunci da abin da ke zuciya nawa ne? Na Allah ne. Ta ba yanzu mutane ma suna yi. Ai wani girma yake nema, ai ba dan Allah ba ne, ai raba kan jama'a yake. Kullum haka suke faɗa. To in ka biye aka biye musu wannan gaskiya ma ba za a faɗe ta ba. Wala ba faɗa aka biye irin waɗannan mutane. Saboda haka mu maganan da muke yi, ba mu ce ba ma goyon bayan yaƙin da ake fata, muna goyon baya. Allah ya ba wa musulmi nasara su kwato wannan ɗakin. Allah ya ba musulmi nasara, amma nasara ɗin sai mun gyara. Mu mai da abin na addini ne, yaƙi ne na addini, yaƙi ne na musulunci, ba siyasa ba ce. Ko gane ba ne, yaƙi ne na addini. Ɗakin mu aka ƙwace, ɗaki mai daraja na uku a musulunci, wanda manzo Allah ce wanda ya samu dama dai kai ziyara ya kai. Ko ba ka ba ne? Ɗakin mu ne. Ba na Falasɗinawa ba ne kawai, ba na Larabawa ba ne kawai, duk musulmin duniya yana daƙe wannan ɗakin. Kuma in an taɓa ɗakin shi ma kai ma musulmi an taɓa ka. Wannan abin da ya kamata mu fahimta kenan. In za mu fita da kwanmu da kwarkwatanmu, mu kwato ɗakin mu fita. Amma aka ce na wata ƙabila ce ta Larabawa ko na wata ƙungiya ne wai ita Hamas, wadda take gauraye da 'yan Shi'a da 'yan Alladin da 'yan waye su tarukan da ke cikin ta, haka da ita yi. A gama kashe su ko a kashe matansu, a kashe 'yansu, daga baya a kan tebur a ce a dakatar da buɗe wuta, shikenan ko sai an sake wani karon kuma. Isra'ila ta ci gaba da zama abinta daram daram, ta ci gaba da zama. Kuma musulmi muna jin kunya. Ga ɗaki a tsakankanin Larabawa, tsakanin musulmi, an gagara kwato shi. An gagara, an gagara, an gagara. Na'am, bismillah. Alaikum assalam. To time a gurguje, time na gani, to ka zama kai tun da ka kai. Bismillah. Allah sa a gane. Allah ya gane. Allah sa a gane. Mun fatan da muke kenan. Mu san halin da ake ciki. Kar wani malami ya zo ya yaudare mu. Kar wani malami ya zo ya yaudare mu, ya ɓoye ainihin hakika ɗin, ya fito da abin da mu muke so. Kun san yanzu mu mutane abin da suke so ake gaya musu, malamai sun zama wannan sau sai su bi al'umma ina ta karkata, me take so ta ji, to sai a gaya mata wannan, sai a yi wurinta. Eh, ba wai gaskiyan ba, ba a su faɗi gaskiya a zage su, a aibanta su, a me kuke so? Kuma sukan gane me kuke so ne daga bakin ku suke ganewa, irin tambayoyinku, irin abin nan ɗinku. To yanzu suka same su karkata wurin, sai su riƙa nemo dalili da hujja don su kare wannan abu ɗin, ko da ba shine daidai ba. Ana cin amana ce, cin amana ne. Eh, abin da ke faruwa a Palestino. A to wannan kayan ya wuce, a wannan tsohon zance, ai an wuce wannan kai, ai an wuce wannan. Aba aba, ai abin da suka yi yaudaran al'umma aka yi saboda rashin jin tsoron Allah. Me suka yi? Na yi karatu ne, na yi darasi ne na wajen awa guda hada ɗori. Farkon karatun sai aka yanke, sai aka ja ka ɗauko ɗan wani guri, wasu ‘yan kalmomi da ne wanda ba su ce wasu mintuna ba, sai aka saka. A samu dama a ce wani bana goyon bayan Falastinawa. To ai wanda suka ji wancan da suka koma suka ji na bayan, sai suka ce ai ma da ya janye maganarsa. Aka suka faɗa, ai ya janye. To ka ji jahili, ba janye magana na ta yi ba, ba janye magana na yi ba, dama magana ɗaya ce aka yi ta lokaci guda. An kai maka gaba ne, ba kai maka bayan ba. Aka ruɗe ka, aka yaudare ka, kuma wanda suke haka sun cimma manufan da suke so da kai, an yi misleading ɗinka, an yi misguiding ɗinka. Magana ne ta anan a lokaci guda, da gaban da bayan, ba wai dawowa na yi ba, dama kai ne aka yi maka wani ɓangare har ka zage ni ka tsine mini. To kai da Allah, kai da Allah, kai da Allah, kai da Allah. Yawa, da mu tsaya gaban Allah da kai. Yawa, ma sagira gurguje. Ko ba son Hamas? Eh, tunda kan Yasser Arafat, Mahmud Abbas, Haniya, Ismail Haniya, sun faɗa saboda ƙasa kowa ya ji tun daga Yasser Arafat Ya faɗa ce shi yaƙi na ƙasa yake yi, ba jihadi ba ne, ba addini ba ne. Amma Mahmudu Abbas ma aka yi faɗa, suka ce suna yaƙi saboda ƙasa ne. To in tunda yaƙi na ƙasa kuke, to ina ruwan Allah? Ƙasar ta waye ma? Innal arda lillahi yurisu man yasha'u min ibadi. Ƙasar ta Allah ne dai gadar ma wanda ya so. To kun ce dan ƙasa kuke yaƙi. To tunda dan ƙasa, to mu ma je muna muku yaƙi dan ƙasa. Maganar fa kenan ake so mutane su gane. In ka faɗa aka ce to ai bai goyi bayan su. To kai da kake goyi su, da Allah ka tafi Palestine ka je ka yaƙin. In dai kana goyi su, ka je mana. Ka zauna a nan social media kana zagi. Ke karuwa, ka zauna a social media kira, ki tafi can mana. Ai matan manzo Allah sun tafi wajen yaƙi, sun ba da waɗanda ake ji musu ciwo, an musu treatment. Ke ma ki tafi can mana da fosin kaf ɗinki. A ki je mana. Ai za ki ba da contribution, ai taimako ne. Amma yaƙin social media? Sun faɗa ba ɗaya ba, suka ce su suna yaƙi don ƙasa ne. A matsayinsu na Larabawa, Yahuda sun ƙwace musu ƙasa, suna so su dawo da shi. In an shigo da Baitul Maqdis ma ga siyasa ce. Siyasa ce dan a tausaya musu, amma su ce dan ƙasa suke. To in dan ƙasa ne, ina ruwanmu da ƙasa? Ina ruwanmu da ƙasa? Amma in kun ce na addini ne, na musulunci ne, to mu musulmi ne. Ya shafe mu da mu da matanmu da ƴaƴanmu duka, za mu ba da iya contribution ɗin da muke so, da mu kwaɗaitar da mutane masu bayar. Kai mu ce ku je ma da can ku yi. Afghanistan ba a ja ka taru can ba? Da suka ce na addini ne, jihadi ne, ba su ce dan ƙasa suke yi ba. Da ya sa suka ci Rasha, suka ci Amerika, Amerika ta fita ba girma ba arziki shekara 25. Ta ma bar makamanta a wurin ta gudu. Kai, Biden ma kwanan nan yayi wata magana. Yake gargaɗi ma shugaban Isra'ila, ni na ji kila ku ji wani Netanyahu. Yace, amma munafiki ai bai fito abin, amma mun gano. Yace kada kai kuskuren da muka yi Afghanistan. Yace wa Netanyahu, kada kai kuskuren da muka yi Afghanistan. Kun san kuskuren da suka yi? Kuskuren da suka yi? Suka mamaye Afghanistan, suka ɗauki sojojinsu suka kai akan cewa su kare gwamnatin je kana yi ka da aka ɗora wadda ba ta addinin su ba, ba ta aƙidan ƙasan ba aka saka. Ina shugaban su nan wanda ya sauka? Karzai. Wa ta ɗora shi? Amerika. To wannan Amerika da ta ɗora shi, da kare shi, da kare sojojinta take wurin, da kare wanda suke goyon bayan su, ta kashe sama da dala tiriliyan 3. Sama da dala tiriliyan 3 ta kashe. A kuma duk da haka mutanen ƙasan ba su yarda da gwamnatin Karzai ɗin ba. To yanzu abin da yake gaya wa Netanyahu, kada ka mamaye Gaza, ku ce za ku ɗora ma wani a wurin ya wakilce ku, ku kai sojoji da 'yan sanda da su wane ne, za ku daɗe kuna kashe kuɗi a gurin kuma ba a ci nasara ba. Kawai abin da ake nufi, ku je ku kashe su ku dawo, ku bar musu ci da kansu. Kaga makiri ko? Ka gani ko? Ku kashe su kawai da matansu ku dawo, amma kar ku yadda ku ce za ku mamaye ku sa wakilin ku a wurin ku da muka Afghanistan. Haka yake masa ishara, ko ba ku gane ba ne? Sai yasa yanzu Isra'ila ta ce kawai ma tana so ma ta share ma gurin ne ma gaba ɗaya, kawai ta share su ma kawai. Balle a wai a je a kori Hamas, wai wata ta daura wakilin ta ya wakilce ta aura, ba haka za ta yi ba. Ko dai ta fitar da su, da yasa take je wai su yi wurin hijira, wai duk su bar wurin. Saboda ta san ba za ta iya ba da tsaro, ko ta kai wani wurin ba za ta iya tsare shi ba. In ta kai sojojinsa ma ba za ta iya tsaron su ba, za ta kashe kuɗi ne ta asarar rai. Kawai abin da ake so a je a kashe na kashewa da mata da yara da komai, a watsa masu, shike ne ku dawo wurin ku kuma. Abin da Biden ke ne yake nuna musu. Amma kar su yi kuskuren da suka je Afghanistan suka gagara tsare ta. Kullum a kawo musu hari, kullum a kawo musu hari, kullum ana kashe musu sojoji a can. Ga kuɗin da suke kashewa. Ba ga Biden ba yana hawa ba shine but ya fita ba, ai ya gano. Kar 25 suna sa. To yanzu abin da ke ishara ba. Da haka nan Isra'ila ba za ta mamaye Gaza wai ta saka wani wakilin ta auren ba, za ta yi haka ba. Za ta kashe iyawa take so ta kashe ne kawai ta fita abunta. In an sake tasowa ma ta zo ta kashe. In an sake haka za su yi ta yi. Ko kuma musulmi muna nan gefe muna ta wasan ƙwallo. Yara mu suna ta ihu a wajen ƙwallo. Ka duba Faransa, a can fa yanzu ake ta wannan tsiyar. Faransa ita ta fara kafawa Isra'ila ma'aikatan nukiliya. A yanzu magana da ake, Isra'ila tana da kundin makamin nukiliya wajen 500. Duk ƙasashen Larabawa mai kundin nukiliya ɗaya. To, kai dalilin ma da yasa kenan ƙasashen Larabawa suke jin tsoron Isra'ila don wannan makamin nukiliya ɗin. Shi yasa suke jin tsoronta. Ga kuma Amerika a gefe. Musulmi suna cikin tasku, wallahi muna cikin tasku.
Ya kamata mu san me muke yi, mu farka daga wannan baccin. Muna ta wasa, yaran mu suna ta wasa, suna ta ihu gidan ƙwallo, ƴan social media suna ta haɗa mu faɗa, mu kuma muna ta bacci, dattawa da gwarti. Ana ta bacci da bacci da gwarti, ba mu san matas istiqas yaushe za mu farka, oho, ba mu san yaushe za mu farka. Muna ta duniya an ƙwace ta a hannunmu, an ƙwace tattalin arziki ba hannunmu, an ƙwace makamai bai hannunmu, duk wani ci gaba na duniya bai hannunmu. Kun san a filan ɗin Yahudawa, wallahi da Makka da Madina nasu ne, saboda sun ce a tarihi sun san manzo Allah ya zauna da Yahudawa a Madina, da haka sai an raba an ba su nasu, in ba ka wasu mamaye ta. Ko ku sani ko ku sani, wannan ita ce filan ɗinta, filan ɗin Yahudawa. Ba ya tsaya ga can ba ne, lokaci suke jira. Ba suna ƙara ƙarfi ba, komai yana koma wurin su, komai yana koma wurin su. Ai ƙarfi suke ƙarawa. Bature zai yi filan ɗin abin da zai zo shekara 200 don jikokinsa su amfana, amma musulmi yau bai zai filan ɗin yau ba ma, na yau ma ba zai yi ba. Wannan ita ta ci nasara a wannan zamanin, ai an bar mu a baya. Innal hamda, kusan lokaci ya kure, kawai dan yi salatin annabi ne mai sallah kawai. Yawa. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم اعزنا بعزة الاسلام واكرمنا بكرامة الاسلام. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين وانصر عبادك الصالحين وانصر عبادك الموحدين. اقيموا الصلاة.